Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mutum ya hau munbari ma mu turo shi. Ba za mu bari ma ga mutane gaskiya, mun san kai ba mai gaskiya bane.
Tunda ya shigo gonar ku.
Tunda ya shigo gonar mu. Can haka a kiyaye, a kiyayi mahauniyar ku, wallahi ta kiyaye raman mu. Wallahi Sanata Barau Jibrin Maliya ya fi ƙarfin wani malami mai neman na goro ya zo ya gaya mar magana a Najeriya.
Masu kallo da sauraro, barkamu da kasancewa a daidai wannan lokaci kai tsaye daga Daily Fan 24 TV, tashar da ke kama ku abubuwan da ke faruwa a sassan Najeriya, musamman akan al'amarin da shafi harkokin siyasa. Kai tsaye a ɗakin gabatar da shirye-shirye a daidai wannan lokaci muna tare da Idris Isa Ajanda Kwa, wanda babban masoyi ne a gidan Sanata Barau Jibrin Maliya, ya zo domin yi mana ƙarin haske ko kuma tofa albarkacin bakinsa akan abubuwa da ke faruwa tun bayan da aka fito ana ƙalubalantar batun dokar sabunta harkokin haraji a wannan ƙasa. Idris Isa Ajanda Kwa, mu ne baka barka da zuwa.
So jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, a iya cewa an waye gari ana ta kalubalantar mai girma Sanata Barau Jibrin Mali akan sha'anin batun sabunta harkokin dokar haraji, musamman malamai da wasu 'yan ƙasa suna ta kalubalantarsa. Me ke tafa da kai?
So abin da ya sa na zo wannan kafa ta yaɗa labarai shine dalilin wasu malamai da kuma wasu mutane da suke ba su fahimci yadda abu yake ba, suka zo suna ta tashin jijiyar wuya, suna ta ce wasu ma har zagi suke. Babu abin da ya ban al'ajabi, ban yi niyyar yin magana ba, saboda mu ba ma magana sai mun ji abu ya ɗau zafi, saboda yawan magana ma a kafa yaɗa labarai sai ka zama kamar wani abu ma ka faɗe shi sai a ga ba gaske ba ne. To amma in dai ka ji mun yi magana, to lalle wannan abu abu ne wanda ya taɓa Najeriya ko ya taɓa masoyinmu, mai taimakon mu, mai taimakon al'umma, wanda ba ma son mu ga an ce yau wannan bawan Allah ya yi laifi. Duk inda aka ce ya yi laifi ba ma jin daɗi, mun san ba mai laifin ba ne. Amma da mai laifi ne, yana yin laifi za mu fito mu da kanmu faɗa mu cewa da ya yi laifi. Distinguished Sanata Barau Jibrin Maliya, kowa ya san shi a Najeriya, wanne irin mutum ne, ba a faɗa da shi. Mai haƙuri ne, mai kamala ne, mai kauciya ne.
Da kuma kishin arewa kenan.
Kishin arewa ne, saboda tabbatar kishinsa, in na baka wani labari zaka sha abin al'ajabi. A wannan damunar irin takin da ya raba al'ummar Najeriya, ba ma al'ummar jihar Kano ba, yana da yawa. Akwai mutumin da na sani a damuna baya noma kayan amfanin gona, taki, kayan amfanin gona buhu 2, amma a yanzu haka shi da kansa yake gaya mun ya noma buhu na dawa ya kai buhu 30.
Duk sanadin mai girma sanata.
Sanadin Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. To ya za a yi wannan bawan Allah a zo da abin da za a cuci Najeriya ya yarda da shi?
Da kwana-kwanan nan saboda inganta sha'anin tsaro, babura da aka bada kenan.
Kadiba babura da aka raba a jihar Kano, aka raba saboda inganta tsaro. To ya kamata jama'a ku gane, ba su san me ake nufi, wanda bai san me ake nufi da wannan haraji ba ne. Shi yasa kuduri ne na mai girma shugaban kasa.
Wato executive order kenan.
Executive order aka kawo, saboda in an kawo fa da a kawo bane za a kaddamar. Ba fa ATM ba ne ta da kasa ka danna pin ɗin kai ba kuɗi ba, haka bane. Abin ne da za a zo sai an tantance, an zauna a kansa. Kamar in kawo ma shawara ne, in kawo muku shawara za a yi kaza, ku ce a'a, ko ba haka bane? Kamar malami ne da ɗalibansa fa, shi kuma wannan bawan Allah wakili ne. In an kawo mai komai aka kawo, ba zai ce ba zai ba, saboda wakilcin jama'a yake yi. Amma wannan
Kana nufin buƙata ce ta shugaban kasa ya kawo majalisa a karanta don neman shawarwarin 'yan majalisa.
Ya kawo majalisa a karanta, a tsefe, a tace, a ga wannan abu zai kawo Najeriya ci gaba ko ba zai kawo ba, saboda wannan matsi da ake ciki. To mutane su gani kamar wannan matsi da ake ciki, wannan abu zai ƙara matsan mutane. To ba haka bane, sai an karanta, an mayar, an dawo.
Kana nufin duk masu kalubalanta al'amarin ma ba su da masaniya abin da yake
Ba su da masaniya abin da yake ciki. Wayazu billahi, ba abin da ya bani mamaki illa malaman da suka fito suna zagi, suna tsinuwa. Ka ji malami yana tsinuwa, kai da ku malamai ku kuke wazi kuke cewa kar a tsinuwa shugaba zai lalace. Billahi la ilaha illa huwa, Barau Jibrin Mali aka tsine mai lalace, billahi la ilaha illa huwa, Najeriya ta shiga matsala.
Saboda me ka ce haka?
Saboda gaskiya da riƙon amana da kuma kawaici da kuma yi wa 'yan Najeriya abin da suke so. Ban taɓa ganin sanatan da aka yi a Najeriya ba wanda yake wa 'yan Najeriya abin da suke so. Bawan Allah nan kullum shi da tiritiri.
Kai kana tsammanin kamata ta yi malaman su je su bincike al'amarin?
Ni abin da na so malaman nan su yi, abin da na so malaman nan su yi shine Da aka ji wannan abu, kamata su je su zauna da shi, su ji menene ya sa aka kawo wannan ƙuduri. Na san Allah da zai musu jawabi, ko mai sauraren su ne ya saurare su, ya saurare su ba adadi.
Bari mu fara leƙa sashen saƙonni. Akwai Muhammad da Sani Umar da ya ce mai wadara kawai shi yana fuskantar bai goyi bayan abubuwan da kake faɗi ba fa kenan.
To ai ba goyi ba, ai ka tsaya a yi jawabi. Kaga irin wayannan mutane irin su ne wanda ba su tsaya a yi jawabi an fuskantar da mutane abin da ya kamata ba, ko su zo da magana. Kamar malami yanzu, malaman da suke wannan zage-zagen, an ce ka yarda da faɗan malam, kar ka yarda da aikinsa. To yanzu gashi su suna zage-zage, su da ya kamata su hana zagi shugaba, su suke zage shugaba.
Hakan bai dace ba kenan?
Bai dace ba, bai dace kai malami mai koyawa ba, ba tarbiyya ba ce zagi. Zagi kwata-kwata ba tarbiyya ba ce. Shine bature ce "Charity begin at home." Duk mutum da yana zagi, to wallahi tarbiyyarsa, wallahi ka bincike ta.
Kana nufin daga tushe ɗauko ta kenan?
Wallahi daga tushe ya ɗauko ta. Duk mutumin da yake zagi, wallahi daga tushe ya ɗauko ta. Mutumin kirki wallahi bai zo yana zagi shugaba ba. Ko ɗanka kake zagi yau da gobe, wallahi sai ya koyi zagin da kake yi, balantana mabiya. Mutum mai mabiya bai kamata a ce ya zo da yana a kafafen yaɗa labarai yana zagin shugaba ba. To sun ce ka a zagi shugaba za su lalace, to su sun zo suna zagin su da kansu. Ya ilahi, wannan ai ba zai haifar wa Najeriya ɗa mai ido ba. Kuma wanda suke zaga fa ba fa mutum ba ne irin su, mutum ne wanda Allah ya ɗaukaka.
Kuma shugaba abin yi biyayya
Ko shugaba abin yi biyayya, shugaba abin bege, shugaba wanda Allah ya naɗa shi, ya naɗa shi yana sama da ya ba shi iko mulki, sifofi ne na Allah fa. Ya kamata a ce
To me gaskiyar labarin da ake cewa a gaban majalisar ma an kira gwanaye masana a ɓangaren za su yi bayani, aka samu wani sanata ya miƙe yana cewa shi bai gamsu da wannan tsarin?
To ai shi wannan me ya kawo a area sa wanda mutane suka ci gaba? Ni ko na a area ta, ni dan Kano ta Arewa ne, ni dan Dawakin Tofa ne. In na kawo maka abin da Barau Jibrin Maliya ya kawo a jihar Kano ko a arewacin Najeriya ma, wallahi kai a Najeriya ma gaba ɗaya, wallahi tallahi sai mu kwana 10 muna lissafi ba mu gama faɗa a irin abubuwan da ya kawo ba.
Kana nufin cacar baki a majalisa ba shine ke nuna kishi
Ba shi ne ke kawo kishi ba. A aiki a aikace shine Sanata Barau Jibrin Maliya ba wanda bai san shi ba wajen taimakon talaka, ba wanda bai san shi ba wajen taimakon al'umma, ba wanda bai san shi wajen nema a 'yan Najeriya aiki, ba ma 'yan jihar Kano ba. Yasa nake gaya al'umma ya kamata a ce wayannan malamai da suka fito suna wannan abu, gaskiya tsakanin da Allah ba mu ji daɗin su ba, ba ma ban ji daɗi ba.
Akwai Umar Musa Malla ya ce, ni Umar Musa Malla, wallahi a duk ƙaryar banza ce, dole kuma malamai su fito su yi magana domin su ma talakawa suke wakilta.
To su shi malami da yake wakiltar talakawa ba nasiha aka ce ba? Ko ai nasiha aka ce. Allah ne fa ce wa sulhu kai wa zulfatul lamfusi shuha, shi sulhu alkhairi ne. In ka zo kai sulhu, sai ka je ka samu wannan mutanen ka zauna da su.
Ta ƙarƙashin ƙasa kenan, ba tare in nasiha za ka
ƙasa yi. Media ba in nasiha za ka yi. Ai ko ni ne nake abin da abin a sha, in ka zo ka sami ni ka tare ni cikin mutane a inda nake wannan abu, wallahi ba zan daina ba.
Ba ka daina ba.
Wallahi ba zan daina ba. Amma an ka tare ni cikin maslaha, ko me nake yi, insha Allah kana mun nasiha zan ɗauka. Amma bai kamata a ce a zo media ka ji malami yana tsinuwa ba, yana tsinewa shugaba. Ku da aka ce kar ku zagi shugaba zai lalace, to wallahi Barau Jibrin Maliya, insha Allahu fa qul kaira aw yusmut.
Za a kai majalisar Madabo ya ce ne muka fatan alkhairi, su mu mun fahimci yadda abin yake.
To alhamdulillah, wannan kai mun maka fata alkhairi, ka fuskanci yadda abubuwa suke. To ko ka faɗi alkhairi ko kai shiru.
Mun ji kalaman shi mai girma sanatan kamar yadda ya fito kafafen yaɗa labarai yana cewa wannan al'amarin fa ba ma fa a kai ga sanin abin da ke ƙunshi a cikin bukatun ba, illa ya an yi karatu na ɗaya na biyu ne za a tura ga sha'anin kwamiti da su masana su bayani. Ya ce ya kamata al'umma su mai roƙa cikin kuri abin ba na faɗa ba ne.
Kamar littafi ne fa a baka shi, kaga an rubuta bismillahir rahmanir rahim, ka san abin da aka rubuta a ciki? Kaga baka sani ba, bakara ce ko nasi, kaga baka sani ba. Bismillah ne ita ka fara gani. To haka wannan ƙuduri yake, bismillah ce suka fara karantawa, ba su buɗa cikin littafi sun ga wace aya ba.
Kana ganin rashin adalci ne mutum?
Rashin adalci ne ka yanke wa mutum hukunci akan abin da bai zartar ba. Wannan ba ƙaramin rashin adalci.
To amma kai lokacin da kaji suna ta ƙalubalen da faɗin maganganu, me ka ji a ranka?
Ni abin da za a ban ji daɗi ba, ba ma malamai, ba ma malamai.
Me yasa magana ka ba da fifiko ɓangaren malaman nan ne?
Sabida ni ma akwai ilimi na daidai gwargwado, ko ba haka ba ne? Shi yasa na san cewar ko yaro nake biya karatu a makaranta, wallahi in na biya mai yau, na biya mai gobe, na biya mai jibi, in bai riƙe ba, na san Allah da gaba in ya girma zai gane wannan karatun.
Hankali.
Duka baya sa yaro ya haddace karatu a kansa.
Duka ba kawo hadda.
Baya kawo hadda.
Duka baya kawo hadda.
Maslaha a ba tattauna a warware kenan.
Hankali a tattauna, tun kana gaya mar, kana gaya mar, insha Allah har ya riƙe. Amma lokaci ɗaya ka daki yaro, wallahi ina baka tarihi lokacin da ina guru, na rantsa da girman zatin Allah akan fakultus ta gafiru rabbakum innahu kana gafara, har kaina sai da fara samun tabuwa saboda an takura musu na iya ko ban iya ba. Sai daga baya na zo na gane fakultus ta gafiru ake ce mu, ni kuma ce fakultus ta gafiru. To kaga wannan da aka ƙyale ni kuma ga na girma na zo na gyara. To amma ka ce zaka tirsasa mutum akan abu kuma baka isa ma ka tirsasa ba, baka isa ka tirsasa ba.
Wato irin al'amarin da zaka iya ɗaukar doki ka kai shi bakin ruwa, ba za ka iya tilasta ba.
Ba lalle ne ka sa duk wannan abin da suke yi, wallahi ba zai sa a hana abin da za a yi ba. Abubuwa nawa aka yi a Najeriya?
Akwai Sabin Baba Gana ya ce me yasa a biyu wato shugaban majalisar bai jagoranci zaman ba, ya bar shi mai girma sanata?
Shi mai girma sanata jagora ne, shi ma an ba shi jagoranci ne. Shi ya A matsayin rashin shugaban ya zauna, da shugaban yana nan shi ba zai zauna ba, ko ba haka ba ne?
Wato a matsayin rashin shugaban ya zauna.
Saboda me aka yi mataimaki? Saboda in shugaba baya nan, mataimaki ya zauna.
Ko ba yau ya fara zama ba.
Kuma ba ya fara zama, balantana a ce sai da wannan abu ya shi ne jagoranta. A Sanata Barau Jibrin Maliya fa, inda mutane sun san waye Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi tallahi da kansa a cikin gida su nazari su ce kai, wannan mutum ba zai iya sa hannu a wannan abun ba. To amma ba a san shi ba ne. Wannan abun an kawo kuduri ne ka a ce bai zo ya zauna ba. Amma tunda an ce je ka zauna, to dole je ya zauna ne kuma ya saurari abin da za a faɗa. Wannan masu hayaniya a majalisa ta da jijiyar wuya, me suka yi area su? Wani ci gaba suka kawo wa mazaɓarsu ko kuma state ɗinsu?
Wato a zo a auna kenan.
A zo a auna.
Ta nan za a gane shugabancin nasu.
A auna, ta nan za a gane cewa waye shugaba tsakanin su da Barau Jibrin Maliya. Barau Jibrin Maliya, irin gudunmawar da ya ba talaka a Najeriya, wallahi ba karama ba ce. Da Allah malamai ku tsaya ku nutsu, dan Allah in abu ya zo irin wannan abu a hankali a warware, ba a sa mutane a rudani ba.
Akwai wasu da suka turo sako suke cewa kamar wannan al'amarin makarkashiya ce ake saboda irin ɗaukakar da ke tunkarar shi sanatan naku.
To ai Ai wannan dama an ce ai hasada, duk wanda ake wa hasada, in Allah ya yarda ci gaba yake yi.
Ne gaskiya al'amarin nan? Kana kallon kamar wata hasada ce?
Ni wallahi tallahi yanzu hasada zan wa ma babana zan yi wa dan ya ci gaba. In ji zan hasada ni yanzu, wallahi babana zan yi wa dan ya ci gaba, saboda ina son ga babana ya ci gaba. To wannan bawan Allah da suke wa hasada, insha Allahu zai ci gaba, ya ƙara ci gaba insha Allahu.
Hasan da ake so a yi sai dai ya sama kenan.
In Allah ya yarda, ƙasar da ake so yi da yardar Allah ba zai ba, insha Allah ba zai ƙasa ba, sama zai yi da yardar Allah. Saboda insha Allah muna tunanin cewar duk abin da ya sa a gabansa, da yardar Allah sai Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, saboda yana biya wa al'umma bukatunsu na alkhairi.
Magangaro ga batun takarar gwamnan jihar Kano da mutane aka ce kun himmatu ba dare ba rana ana ta kira kira.
Gaskiya.
Me aka kalla ne?
Abin da muka kalla, saboda taimakon da yake wa al'umma, muna ganin cewa insha Allahu duk wanda Allah ya sa ya karɓi jihar Kano, da yardar Allah mutane za su ji daɗi, za a daina koke-koke, ba za a takura mutane da rushe-rushe ba, ba za a takura mutane da abubuwan da ake mutane yanzu ba, ba ɗan mowa ba ɗan bora, haka zai yi gwamnansa da yardar Allah.
Kana kallon zai tafi da kowa nasa ne?
Abin da ya sa ni zai tafi da kowa nasa ne, ni fa takin nan fa da aka bayar fa na ji daɗin sa, mutane sun ji daɗin sa. Al'ummar da aka ba takin nan fa, iya takin nan da ya bayar ba Allah nan naira ba wanda ya bayar. Amma kuka diba gwamnati mai ci ta jihar Kano, taki aka bayar duk buhu ya ka ba da 25,000 kanin nan za a baka taki. Shi ko wancan kwa kyauta ya raba mutane taki. Ya ilahi, wannan mutumin ne zaka ce yana kulafucin abin da yake hannun mutane. Yasa muke gaya al'ummar jihar Kano, Sanata Barau Jibrin Maliya mutum ne jajirtacce, dan siyasa ne, grassroot dan siyasa ne, wanda yake cewar wanda bai san shi ba shine zai ga cewa Sanata Barau Jibrin Maliya kamar yana da laifi a wannan abu. Amma mu da muka san waye shi, muke tare da shi, muke zama muna tattaunawa da shi, da irin faran faran ɗin da yake mana, da irin karɓar mu da yake hannu biyu biyu, da irin tagomashin da yake ba mu a rayuwa, yake ba mutane da mu gaba ɗaya, shi yasa muka gani cewa wallahi ba wani abu da za a kawo zai cuci Najeriya Sanata Barau Jibrin Maliya ya karɓe shi, saboda mai kishin Najeriya ne. Mutumin da baya kishin Najeriya shine za ka kawo abu dama a rufe ɗaki da shi, ya zo ya karɓa ya cuso wa 'yan Najeriya. Amma shi duk abin da aka kawo, in dai yana ganin cewa zai cuci talaka, to da yardar Allah Sanata Barau Jibrin Maliya ba shi a cikinsa, ba zai ma fara shigarsa ba. Don haka muna gaya al'umma ku tsaya a tantance, a tsefe, ba fa tsefewa aka yi ba, a kitsan guda ɗaya aka kama, kitso ya kai 200 an kama guda ɗaya. Ka koyi za ka ce cewa ga irin kitsan da za a yi, ai.
To saboda lokaci, Honorable PA Idris Isa Ajanda Kwame, saƙonka na ƙarshe ga al'umma.
Saƙona na ƙarshe ga al'umma, don Allah ake uzuri a rayuwa, kuma don Allah malamai ku daina sa kanku a cikin irin wannan takaddamar da yara za su zo suna zagin ku. Don wallahi tallahi duk malamin da zai zagi Sanata Barau Jibrin Maliya sau ɗaya, sai an zage shi sau 1000. Na rantse da girman Allah, duk malamin da zai zagi Barau Jibrin
In dai aje rigar malintar ta shigo fagen.
Wallahi wallahi, in dai jaki bai ji kunya ka da tsoho ba, wallahi tallahi.
In dai tsoho bai ji kunya hawa jaki ba kenan.
Hawa jaki ba, wallahi jaki bai ji kunya ka da tsoho ba. Don haka muna gaya muku, ku daina wannan zagin, ku daina wannan buƙaƙe maganganun.